To alhamdulillah jama'a, a daidai lokacin da Abbas Araghchi, ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci, yake tattaunawa, suke tattaunawa tsakanin Oman da kuma Jamhuriyar Musulunci, ta ɓangaren ƙasar American, zamu iya cewa ta ɓangaren ƙasar American Oman ta shigo. Tattaunawa nan da ake yi ta zo da abubuwa da dama, kuma ta canja komai, kuma ta ƙara abubuwa. To kun gane yanayin tattaunawa, duk lokacin da ƙasar American ta shigo ta ji uwar wuta, to ta zo ta buƙaci cewa za a tattauna, to ana ƙara linka muradin Jamhuriyar Musulunci ne da kuma abin da ma bata yi shi a tattaunawa na baya ba. Amma kuma duk da haka ƙasar American tana ta karɓa kuma tana ta yadda. To a daidai wannan lokacin kuma aka hango Ibrahim Zulfaqar, wato shugaban sojojin juyin halin musulunci, shugaban sojojin juyin juya halin musulunci, wato Ibrahim Zulfaqar, ya fito ya sanar da cewa a duk lokacin da ƙasar American ta sake ta kai mana hari a daidai lokacin da ake tattaunawa a yanzu haka, saboda mun riga sun riga sun san su, sun san kuma kudurin su, ko kuma ce suna da bayanan sirri akan cewa akwai mummunan harin da ake so a kai musu. Nan take Ibrahim Zulfaqar ya fito ya tabbatar da cewa idan American ta sake ta kai mana hari guda ɗaya, to ta tabbatar da cewa tamkar ta kai hari a dukkan kadarorinta na Middle East ne baki ɗaya. Sannan kuma za mu kai hari inda ma bata taɓa tunanin za mu kai ba, musamman ƙasar Pakistan da kuma ƙasar Turkiya da kuma ƙasashen da ba su kai hari a wancan karan ba. Wato Ibrahim Zulfaqar ya fito ya tabbatar da haka ne cewa wannan shine mafita ga ƙasar American, saboda ta fara yaudaran mu kuma tana ci gaba da yaudaran mu da ta ɗauke hankalin mu. Duk da dai mun san da cewa sulhu aikin banza ne, mu da ƙasar American sai dai ɗaya ya ga ɗaya, wato ɗaya ya kashe ɗaya. Amma duk da haka idan suka zo da manufa ta yarjejeniya muna karɓa, amma muna bin su a yanda suka bi mu ne. In suka biyo mu ta kowane ɓangare, za mu bi su ta kowane ɓangare. Wato Ibrahim Zulfaqar dai a yanzu haka ya fitar da sanarwar cewa idan ƙasar America ta kai musu hari fa, to za su kai hari dukkan base ɗin ƙasar America da yake Middle East gabaki ɗaya. Idan na ce Middle East gabaki ɗaya fa, akwai su Pakistan, akwai sauran su Azerbaijan, akwai sauran su a Turkiya, akwai sauran ƙasashen ma da bata kai hari ba. Duk da dai mun san sauran base ɗin duk ta lalata shi kuma ta hana a gyara shi. To akwai wanda Jamhuriyar Musulunci ta hango su, ta gano su, ana nan ana jibge makamai, ana kuma ta gyara gurare, ana ta jibge iya defense, iya defense, wanda Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa ta san su kuma ta san da su, kuma ta haska su, ta haska hotunan su, inda ƙasar American a sace take ta jibge makamai, take ta jibge gidajen yaƙi, take ta jibge abubuwan kariya, wanda a nufin su ana cikin tattaunawa ko kuma ana cikin tattaunawa za su kai hare-hare, ko kuma idan suka gama shirin su ne za su kai. To nan take Ibrahim Zulfaqar ya fito ya tabbatarwa, ya shaida wa ƙasar American cewa to irin shirye-shiryen da kuke yi, da irin ɓoye-ɓoyen da kuke yi, da irin guraren da kuka canja saboda mun hana ku ku girke ko kuma ku ajiye ko kuma ku girke ko kuma ku gyara guraren da muka bata muku a wasu ƙasashen, to kun koma wasu ƙasashen, to ku tabbatar da cewa idan mu yana kanku, idan mu yana kanku. Idan kuka sake kuka kai mana hari, to za mu lalata duk wani shirye-shirye da kuma wani ɓoye-ɓoye da kuke yi mana. Za mu fito duniya mu nuna kuma mu tabbatar da cewa kuna yin shi ne domin mu. Wannan Ibrahim Zulfaqar ne ya faɗa a daidai lokacin da kuma Jamhuriyar Musulunci take ci gaba da nuna buƙatar ɗaura buƙatunta, wato linka buƙatunta akan na baya wajen yarjejeniyar sulhu. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Mu dai mun tabbatar da cewa sulhun nan babu inda zai je. Kawai dai ana yin shi ne a je a sha shayi, a ɓata lokaci, ko kuma a je hutu, a dawo a ci gaba da yi. Su ma sun san da haka, mu ma mun san da haka, kuma yan kallo kun san da haka. Abin da ya kamata mu yi shine a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya tsare mai gaskiya, ya kare mai
Fa Iran fa ta dage fa akan matsayinta na shigar Hormuz. Yanzu haka Iran ta sanya sharaɗi kan buɗe mashigar Hormuz wa gwamnatin Amurka. Ta faɗi dalilai kuma ta shaddada sharaɗan cewa dole sai an bi su. Iran ta bayyana cewa ba za ta sake buɗe mashigar Hormuz ba har sai Amurka ta canza abin da take kira halayenta game da Iran, yadda Amurka take yi wa Iran katsalandan, yadda take gaggaya mata maganganu, sai ta canja. Wannan na nufin cewa Tehran na neman Amurka ta cika wasu muhimman sharuɗɗa kafin a sake buɗe wannan mashigar ruwa mai matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin duniya. A cewar Majalisar Tsaron Ƙasa ta Iran, ga abubuwan da suke nema wanda Amurka dole sai ta cika su. Sharaɗi na farko shine Amurka ta daina yi wa Iran barazana ko amfani da kalaman cin mutunci, musamman kan abubuwa da Iran take ta ɗauka a matsayi masu tsarki, abubuwan da take ganin su da muhimmanci, kamar yadda ma Trump yake message ɗinsa ya ce Allah ko praise be to Allah ƙarshen wannan tweet ɗinsa in yana magana akan Iran. Na biyu, a ƙarshen yaƙi da hare-hare da ake kai wa Iran da kuma ƙawayenta a Lebanon, Palestine, Yemen da Iraki. Na uku kuma, a ɗage killacewar ruwa da kuma janye jiragen ruwan yaƙi na jiragen saman Amurka daga yankuna da ke kewaye da Iran. Sansanin sojoji da su gama tattara nasu wuce, duk da cewa yanzu 80% ɗinsu duk sun fice ma, yanzu ba sa Gabas ta Tsakiya. Ragowa 'yan tsirarin ne matattu wayanda ba su gama ficewa ba. Huɗu kuma, Iran na neman a biya ta diyyar kan abin da ta bayyana a matsayin yaƙe-yaƙen zalunci guda biyu da aka kai mata. Dole sai an biya ta irin asarar da aka yi mata da abubuwan da aka yi mata na ɓatanci. Na biyar kuma, a.
Ɗage takunkumin tattalin arziki da Iran take kira mara adalci, wanda aka shafa shekara 47 ana maka mata tsabaragen zalunci. Na shida, a saki dukiyoyin Iran da aka daskarar ko aka ƙwace mata ba tare da wani sharaɗi ba, hakurin don cin zali aka ƙwace asusunta. A cewar majalisar, waɗannan su ne buƙatun al'ummar Iran waɗanda ta ce sun shafa kwanaki 160 suna ci gaba da fitowa kan tituna da dandamali suna nuna matsayinsu. Al'ummar gari dama sun suna zanga-zanga, suna goyon bayan duk hukuncin da gwamnatin ƙasarsu ta yanke. Kuma saƙon da Tehran ke aika wa Amurka yana da mugun ƙarfi. Ko ana cikin yaƙi ko ana cikin tattaunawar diflomasiyya, Iran ta ce ba za ta ja da baya daga wannan matsayin nata ba. Mashigar Hormuz na da matuƙar muhimmanci saboda ana jigilar babban kaso na man fetur da iskar gas ta cikinta zuwa kasuwannin duniya. Saboda haka idan aka ci gaba da rufe mashigar, ba wai Iran, ba wai iyaka Iran ba, har da Amurka kaɗai abin sai ya shafa. Kasuwannin makamashi ma sai ya shafa, farashin mai, tattalin arziki ƙasashe da dama ya iya fuskantar babban tasiri. Yanzu tambayar ita ce, shin waɗannan sharuɗan za su zama hanyar da za su kai ga yarjejeniyar zaman lafiya ko kuma za su ƙara zurfafa rikicin Iran da Amurka?
Ƙasar Iran ta fitar da wasu ƙa'idoji guda shida wanda ta ce sai Amurka ta bi su ta aiwatar za ta buɗe mashigan Hormuz, ko sai an yi alkawarin aiwatarwa. Wasu matakai ne? Ku biyo ni in ba ku bayani. Na farko shine gwamnatin Iran ta ce babu barazanan yaƙi ko ƙoƙarin cin zarafin mutanen Iran da kiransu cewa mutane ne masu goyon bayan ta'addanci ko taimaka ma ta'addanci ko tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan shine na ɗaya. Na biyu, gwamnatin na Iran ta ce dole Amurka ta kawo ƙarshen yaƙi da ƙasar Iran kai tsaye, kuma banda Iran, dole a dakatar da yaƙi tsakanin Isra'ila da Lebanon da Falasɗinu da Yemen da Iraq. Dole duk sai an tsaye da yaƙin in ana so ta buɗe mashigan Hormuz. Na uku, akwai cire ko janye sojojin ruwan Amurka da ke yankunan Iran, wanda ta ce ta sa blockade, da Hausa datsewa ko, da Amurka ta ce da ta datse iyakokin ruwan Iran, ba za a fita da komai ba. Iran ta ce sai an janye wayannan sojojin na sama da ƙasa. Na huɗu, ta ce sai an biya ta diyya akan yaƙuka guda biyu da aka yi da Iran da Isra'ila da Amurka suka ɗaura mata na dole sai an biya ta diyya, ba ragowa ba komai, abin da ta ce sai an biya. Na biyar, akwai cire duk wani takunkumi da aka ɗaura ma Iran tun daga 1949 zuwa yau, a cire su gaba ɗaya. Na shida, akwai dawo wa Iran da kuɗaɗenta wanda aka ƙwace a bankunan ƙasashen duniya da ƙasar Amurka. Iran ta ce in aka yi wannan to za ta buɗe mashigan Hormuz, za a ci gaba da harkoki, wanda da yiwuwa an ce Trump zai saurari wasu abubuwan, to ba mu sanya ake ciki ba. Yanzu matsayin Iran kenan bayan cimma yarjejeniyanta da Oman. Ina fata kun gane.